الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda da rahmarsa da falalansa ya raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka, sannan kuma a bigire wanda yake mai albarka shi ma, ɗaya daga cikin ɗakokan Allah Maɗaukakin Sarki, kuma a rana ta Juma'a, don gabatar da sallan Juma'a. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Yau muna 7 ne ke jin ga watan 11, ga watan Zulka'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan 4, miladiya 2026 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau mun sha yin ta kuma na mana ƙara maimaita ta, ba don komai ba don ma'ana tana yiwa ma ankara ma farka daga irin halin da muke ciki. Huɗuban ko ita ce ƙoƙarin al'ummar musulmi a dawo a haɗe, a zama abu guda ɗaya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya, dukkan wani son zuciya da bin wani bin ra'ayi da ko menene mutum ya zam an koma zuwa ga Allah da manzansa. Sannan ba ma wai abin da ya shafi addini, hatta rayuwar duniya ya zama an samu haɗin kai don a ci ribar rayuwa. Wanda yake kuma wannan Hausa suna cewa Kukan Kurciya jawabi ne, din da aka samu al'umma sun haɗa kai, sun dunƙule, sun zama abu guda ɗaya, to yana da wuya wani ya zo ya iya keta su ya ci nasara a kansu. Wannan shine abin da huɗuban take tunatar da mu. Amma da farko lalle godiya ta tabbata ga Allah, wannan da ya sanya addini ya zama wani ribaɗi mai ƙarfi don ya ƙulle tsakanin zukatan masu imani. Allah ya yi umarni da al'ummar musulmi mu zama abu guda ɗaya, mu zama akwai ta'awuni a tsakaninmu, ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ya zama akwai at-ta'awuna a tsakaninmu, amma alal birri wat taqwa, a bisa bin Allah da taqwa da kiyaye dokokin Allah, banda bin son zuciya da saba ma Allah. Allah ya yi mana kashedi mu nisanci at-tafarruq wan niza'at, rarrabuwa da kuma jayayya a cikin littafinsa mabayyani. Ina shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba da abokin tarayya, ma'abocin ƙarfi. Kuma ina shaidawa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne ko manzansa ne, shine shugaban dukkan annabawan Allah, shine shugaban dukkan manzannin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kai tsira da aminci ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa, waɗannan da zukatansu sama ta kasance cikin tsarki, zukatansu kuma Allah ya wanke ta, da dukkan wanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako, ranar addini kenan. Bayan haka, ya ku mutane, ina makaina wasiya da ku da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, wannan da in mutum ya rungumi jin tsoron Allah to zai rayu a nan duniya yana cikin natsuwa, matuƙar dai ya riƙi tsoron Allah shine abin hawansa, to zai kasance cikin natsuwa. Wa fil akhirati sa'ida, kuma gobe lahira zai kasance daga cikin masu arziki. Allah ta'ala ya azurta mu da taƙawansa. Lallai a yau ina fatan tare da ni da ku za mu ma'ana taɓa wani ɓangare na abubuwan da ke sanya al'ummar musulmi mu zama mun dunƙule, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ya zama da taimako tsakaninmu, tsakanin musulmai. Shi ma taimakon alal birri wa taqwa, domin Allah da kansa sai da ya ce mana wa tasimu bi hablillahi jami'an, dukkan ku ku yi riko da igiyar Allah. Menene igiyar Allah? Shine Qur'ani da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala tafarraqu, kada ku rarraba, in ji Allah. Wani ya kudu, wani ya arewa, wani ya gabas, ƙila dan bin son zuciyarsa kawai, ko an saba ma abin da yake so, ko yana da wata manufa nasa mara kyau, ko kuma don biyan buƙatarsa, ba kuma wannan shi ya dace ba. Ya ku ‘yan uwa, musulunci bai tsaya ba bayani kawai game da cutarwan rarrabuwa. Matuƙar al'umma suka rarraba, to akwai matsala, akwai kuma musibu daban-daban na jayayya, wannan ya ja nan, wannan ya ja wannan tawaga, wasu kudu. Matuƙar haka ya faru, to akwai musibu. Ma fatan Allah ta'ala ya tabbatar mana da irin wannan. Muna roƙo Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya akan bin Allah da manzansa. Allah ta'ala ya ce ku yi ma Allah tsa'a, ku yi ma manzansa tsa'a da'a, wala tanaza'u, kada ku yi ta jayayya, kada ku yi jayayya. In kun zama jayayya tsakaninku, fatafshalu, sai ku watse, sai ku ɗaiɗaice, wa tazhaba rihukum, ƙarfinku ya tafi. Mu dubi dai tun daga matakin duniya baki ɗaya, yanda aka yi ƙoƙari aka raba kan musulmai, su kuma a ada'ullahin ƙasashensu ma sai suka haɗa su jiha ɗaya wanda yake ta yi wata ƙasan, to duk sai suka haɗa jihohin a matsayin ƙasansu, ƙasa ɗaya. To kaga sun samu ƙarfi. Nan ko an tsuntsungula mu, ‘yan can ƙasa kaza, can ƙasa, ɗan ɗan tsibiri ƙasa, kowa yana ajaba kullu zai ra'ayin bi ra'ayi. Sai Allah ya ce sai ƙarfinku ya tafi. Allah ta'ala ya ce ku yi haƙuri, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. To wannan ke da wuya haƙurin, to ba a duniya ba, hatta a ƙasarmu, ko kuma a jiharka, ko kuma a garinku, ko a anguwanku, ko a gidanku ma, matuƙar ba a yi haƙuri an ƙoƙari an haɗa kai ba, to akwai matsala. Shi ko da yaushe mumini yana ƙoƙari ne ya haɗa kan musulmai, ba ya rarraba kansu ba. Yana so ya sa su zama abu guda ɗaya ne, amma fa alal birri wa taqwa, ba yana so ya karkasa su ba ne, yana so ya zama ya kusantar da su ne, ba yana so ya nisantar da su ba. Ko da yaushe yana so ya sauƙaƙa ne, ba ya tsananta ba. Shi yana so ne ko da yaushe ya hana saɓani, duk kuma wata jayayya ma'ana ya kawar da ita, shi mumini na ƙwarai. Sannan kuma ya nisanci tsanantawa, ya nisanci karkasuwa. Wannan kuma yana nuna wa cewa riƙo da igiyar Allah Maɗaukakin Sarki da ya zama kalma ta musulmi ta zama abu guda ɗaya, nisantar rarraba da jayayya shine asasi da yadda al'umma za su kasance sun dunƙule sun zama abu ɗaya. Kuma yin wannan shine ƙashin baya na cin nasara, shine zuciya wanda ya sa musulmai su samu buwaya da izza, su samu ƙarfi.
Kuma wannan shi za su samu hanya ta ci gaba. Ku dubi ƙasashen da yake da gaske suke, suna son junansu ne, suna son su taimaki kawunansu ne, da gaske suke su zama abu guda ɗaya. Ta amma mu duba da kowa yana da ra'ayi, ko yana ɗan son wani abu, ko yana ɗan son matsayi, to dai ya fi son duk a yayyanke, a yi ɗaiɗai, a tsuntsinke, ba za a yi haƙuri a ga menene ya fi cancanta ba. Kai hatta ko a zamanin yanzu mai ake dimokuraɗiyya, a ga to wane ne tabbas ni na san wane ya fi ni, amma ba za a yi haƙuri ba, kowa ne da kansa sai ka an watse. Rarrabuwa da jayayya da ita yaƙar juna don saboda abin duniya, to wani alama ne na nuna al'umma za su tarwatse, kuma shine sirri na rushewan al'umma, su zama sun yi hasara. Domin Allah ta'ala yana cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tazhab rihukum, kamar yadda bayani ya gabata. Shi mumini kaman jiki guda ɗaya ne tare da mumini ɗan uwansa. Idan da za a ce a jikin mutum wata yatsa na ciwo kaman kakare, to mutum ba zai ce ai yatsa ne ke ne kike fama da ciwo, ni bari in ta bacci na, ba zai yiwu mashi ba. To ashe ko tun da haka ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini da mumini ɗan uwansa kaman jiki guda ne. Da zaran wata gaba ta kamu da ciwo, dukkan sai jikin sai ya ɗumauce da rashin bacci da zazzaɓi, dukan jikin zai ɗumauce, ba zai ce ai gaban ne yake ta fama ba. Mumini ga mumini ɗan uwansa kaman gini ne. An sha karantar da mu wannan hadisan, amma muna aiki da shi. Aiki shine mai wuya. Sashin mumini yana ƙarfafa sashe ne, ba sashin muminai suna rusa sashi ba. Anya ko akwai imani? Ya zan yi in rusawa ne? Ya zan yi in karyawa ne? To wannan babu imani. Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyani yashuddu ba'dahu ba'dha. Haka fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, misalin ‘yan uwa guda biyu masu imani kamar hannaye biyu ne, ɗaya tana wanke ɗaya. Da za ka yi alwala ɗaya, wannan ta wanke wannan, wannan ta wanke wannan. To ana nufin wannan, wannan ya taimaki wannan, wannan ma ya taimaki wannan. Alal birri wa taqwa. Abinda zai ƙara tabbatar mana cewa haɗin kai da a kasance abu guda ɗaya akan turba mai ƙaƙƙiya shine domin an ruwaya ga wani ɗaya daga cikin magabata, ana ce Mahalab ibn Abi Sufra, an ce wani dattijo ne, lokacin da tsufa ta kama shi, bayan tsufa ta kama shi ya ga ajalinsa ya kusa, ina ganin kamar alamun ma'ana lokacinsa ya yi, ajalinsa ya zo. To a wannan lokacin sai ya umarci yaransa, wasu daga cikin suna cewa yaransa kamar su 10 ne, ya ce su zo masa da kowane, dama ya ba shi mashi, ya ce kowane ya zo da mashinsa. In sun zo su haɗa mashin nan guda 10 a ɗaure su guda wuri ɗaya, kuma su aka aiwata abin da ubansu ya umarce su da su yi. Sai wannan bawan Allah, don ya nuna masu mahimmancin haɗin kai da kasancewa abu guda ɗaya da taimakon juna, sai umarci babba daga cikinsu ya ce ya ɗauki wannan mashin da aka haɗa guda 10 ya karya shi. Wannan babban nasu ya yi duk yanda zai iya karya, ya kasa, saboda an haɗe su wuri ɗaya an ɗaure. Ya nuna zuwa mabi da shi, shi ma ya ce ya karya wannan masun, ya kasa. Ya nuni na uku, shi ma ya kasa karyawa. Sai ya umarci ƙaraminsu ya ɗauki, ya kwance, ya ɗauki mashi guda ɗaya daga cikin wannan ɗaurin masussuka, ya ce ka ɗauki ƙwaya ɗaya ka karya.
Wannan ya ƙaramin nasu yana ɗaukan ɗaya, ya kama ta ƙal sai ya karya. Sai wannan dattijo ya ce da su, ma'ana ya ce mabi da shi ƙaramin ma, ya ce kai ma ɗauki ɗaya ka karya, shi ma ya ɗauka ya karya. To da biyu ya ga sun kakkarya ɗaiɗai, sai ya ce to kuma kamar haka kuke a duniyan nan, idan har kuka haɗa kai, kuka tattara al'amarinku guda ɗaya wuri ɗaya, kuka taimaki junanku a lokacin da kuke cikin wadata, ko kuma ku shiga wani ma'ana cikin yanayi na sauƙi, ko kuma kuke cikin wata musiba ko wata matsala ta same ku, in kuka haɗa kai kuka taimaki junanku, sa'uba ala aduwikum ay yagliba alaikum, ya ce zai wuya maƙiyinku ya zo ya rinjaye a kanku. Amma in kuka ɗora jayayya, kuka tarwatse, kuka karkasu, kowane ma'abocin ra'ayi ko shi yana jiji da kansa da ra'ayinsa, to za ku waye gari gusa'an ka gusa'is sayl, kamar ma'ana irin tattaka ɗin nan na juji, ko kuma tattaka wanda ruwa ya jawo ciyawa ya zo ya fakin ɗinsa waje ɗaya tim gayi nan. To haka za ku waye gari kamar irin tattaka irin wanda ruwa ya jawo. To a wannan lokacin zai yi sauƙi ga maƙiyinku ya rinjaye a kanku cikin sauƙi, ma'ana maƙiyinku zai yi rinjaye a kanku, ba zai samu wani damuwa ba, ba zai samu matsala ba, saboda kun karkasu, ba ku da ƙarfi. Da haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya ce za ku zama gusa'an ka gusa'is sayl. Hadisi ne ingantacce inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yushiku an tatada'a alaikumul umam, yayi kusa al'ummomi su ca a kanku, al'ummomi na duniya, musamman makiya Allah, min kulli ufqin, da ku kowane sasanni na duniya za su sha akan musulmi. Kama tada'a al'aklata ala qas'atiha, kamar yadda a samu ƙatti majiya ƙarfi sun yi aiki, ƙila sun kai bayan azafar suna buga huɗa ko noma, a zo a sa musu kwanon abinci, ga yadda kowa ke kai hannu, dama yunwa ta kama su. To haka al'ummomi maƙiya Allah za su yi ga musulmi, kowane yana kai rida, ya za a yi a ga bayan musulunci da musulmai. Mai ruwayan hadisi ya ce muka ce ya Rasulallah, saboda ba mu da yawa a wannan lokacin shi yasa za a yi mana haka? Sai manzo Allah ya ce a wannan lokacin kuna da yawa, sai dai za ku kasance ne kamar tattaka irin wanda ruwa ya jawo, ba ku da amfani yawa. Nan sai ga gari da local government ko abin da an motsi, sai a ce to ai akwai kaza. Su in su ne ba za su yi tunaninka ba, amma dai yana da kyau adalci ne kai mutum adalci. A matsayinka na musulmi, da musulmi addini ne na adalci musulunci. Me yasa Allah zai cire wani kwarjini a zukatan abokan gaban musulmai? Musulmi za a ga ba kafirai ba jin ba, musulmi bai da wani kwarjini. Kuma Allah ya sanya rauni a cikin zukatan musulmai. Mai ruwa ya ce sai muka ce shi ya Rasulallah, menene raunin da ake cewa? Sai ce san duniya, kowa ya ɗumauce, da kuma kowa yana tsoron mutuwa, ba ya so ya mutu. Yadda an magana ce kawai hankali za a zo da bama-bamai a sassaka muku duk ku mutu. Shikenan kowa ya firgita sai ya muƙus. Da haka shi yasa ma'ana Mahalab ibn Sufra sai bayan ya umarci ‘ya'yansa wasu sun karya daidai ɗin nan, sai masu wasu baiti guda biyu ce kunu jami'an ya bunayya iza tara, ya ce ku kasance kun tattaru dukanku ya ku ‘yan ƙananan yara na, iza tara khatabun, idan wata musiba ta tinkaro ku, Ku tinkare ta, ku taru, wala tatafarraqu ahadan, kar ku ɗaiɗaiku, in kuka zama ɗaiɗai to kashin ku ya bushe. Ta'bar rimahu, ya ce kuna ganin dai wannan kibiyoyin sun ƙi, izajtama'na takassura, in an tara su wuri ɗaya sun ƙi su karyu. To haka nan kuma in kun haɗa kanku ba za ku karyu ba. Fa izabtaraqana takassurat afrada, amma da kun rarraba ku sani za a karya ku ɗaya bayan ɗaya, za a karya ku ɗaya bayan ɗaya. Kuma wannan ko ina al'umma suka kasance haka, idan ba su da haɗin kai, to abin da zai mene abubuwan da zai faru da su kenan. Da haka maƙiya ɗan adam, maƙiyan zama son zama lahiya da aminci, suna amfani da su jefa jayayya da husuma wanda take aukuwa tsakanin ɗaiɗaikun talakawa da kuma wasu jama'a da kuma jam'iyoyi da minnan ƙasashe ko kuma wasu yanki, su amfani da wannan jayayyan su kunna wutan fitina tsakaninsu da ƙiyayya, har sai sun ga wannan wutan fitinan ta cinye abu mai kore da busasshe, sai sun ga bayan sun ga al'umma, ma'ana an gama da al'umma. Ya ku musulmi, lalle mu'minai ƴan uwan juna ne, ku gyara ma'abociyar tsakaninku, ku ji tsoron Allah, ko Allah ta'ala ya ji kanku. Ku yi sulhu shine mafi zama alkhairi, duk da kowace rai tana da rowanta, amma in kuka kyautata, kuka yi don Allah kenan, kuka ji tsoron Allah, lalle Allah ya kasance dangane da abin da kuke aikatawa mai gani ne. Da haka ma wani mawaƙi ke cewa: inni ra'aytu jidara dari yadkhuluhu wazabun idza shukka hatta annahu yajri. Yace ni na ga bangon gida, ma'ana tsaka tana shiga in ya tsage, hatta annahu yajri, har sai ga tsaka ko kadangare yana a guje ya yanka in bango ya tsage. Hausa ma suna cewa sai bango ya tsage, ma'ana kadangare yake samun wurin shiga. To ya ce kazalika ko kaza lam tuksaril aqlamu in jumi'at, kamar haka ne yanda waɗancan alƙaluma da za ka tara alƙalami kamar 10, biro biro 10, ka ce a lokaci za ka karya, ba za su karye ba. Amma in ka karkasa daidai da daidai za su yi rauni, kuma za ma'ana nan take za a karya su. Ya ku bayin Allah, da wannan dalili za mu iya fahimta ta ayoyin nan da hadisai da wannan baitocin, za fahimci lallai al'umma su kasance abu guda ɗaya al'amari ne mai girma. Hankali ma yana ƙarfafa wannan. Da haka ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah cikin kowane irin al'amari namu, ba wai sai lalai abin da ya shafi addini ba, hatta a rayuwar duniya in muna so mu ci nasara to mu samu haɗin kai a tsakaninmu, mu kuma yi abin da ya dace. Kar mu yarda mu bi son zuciya, kar mu yarda a saɓa ma Allah da manzansa. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Sauran kuma ma ji ma'ana a cikin Larabci. Allah ta'ala ya mana muwafaka.